A, dillaliya, yau ke ce a gidan namu?
Wallahi Hajiya, wallahi ko Hajiya, ni ce a gidan naku. Ya gida, ya aiki? Ya gida, ya aiki?
Wallahi lafiya ƙalau. Na ga ban ganki da kayan tallan bane yau.
Ah, Hajiya, ai yanzu na daina tallan kaya. Tallan ɗan takararmu muke, na gari na kowa.
A'a dillaliya, dakata, kada ki kawo maganar siyasa cikin gidan nan. Dan ni yanzu na daina siyasa, dan ba zan je in sha rana in zaɓi ɗan takarar da bai da amfani.
Haba Hajiya, kina nufin Allah ya diga bar mu kenan a cikin wahala kenan? To ai Allah ya kawo wanda zai fidda mu ma halin da muke ciki.
Wa kenan?
Honorable Umar Ajilo Ɗan Guzuri.
Ƙwarai kuwa Hajiya, wannan magana ta ki haka take dillaliya.
Tafiyar gida nan.
Alheri ba irin wannan. Kun san kin saba zuwa da gulmace gulmace gidan nan. Amma wannan karan ba ma gulma bane, da alheri. Ai Hajiya, na daɗe ina so in miki bayani, amma yadda na ga kin ɗau zafi akan wannan siyasa, shi yasa nake jira hankalinki ya dawo jiki. Domin kuwa Honorable Umar Ajilo Ɗan Guzuri matashi ne da ya saba taimakon matasa yan uwan shi, matashi ne da yake taimakon matasa mata, matashi ne da yake taimakon tsofaffi, dattawa, kai har da yara ƙanana. To ina ga mun zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar tarayya mazaɓan Makarfi da Kudan. Kin ga ashe ba ƙaramin alkhairi ba ne a gare mu.
Gaskiya ne.
Ɗan majalisar tarayya sai Honorable Umar Ajilo Ɗan Guzuri.
A jam'iyyar PDP, jam'iyya mai alaman lema, a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya mazaɓan Makarfi da Kudan a shekara ta 2023.
Ɗan majalisar tarayya sai Honorable Umar Ajilo Ɗan Guzuri.
Yawwa, ni ba babu ruwana da wannan kwandon.
Ah, Alhaji, ai wannan kwandon tsakiyar shi kwakwa ce wacce ta fi ƙarfe ƙarfi.
Wannan magana haka take. Shi yasa mu ba wanda za mu zaɓa ɗan takarar majalisar tarayya mazaɓin Makarfi da Kudan sai Honorable.
Ba zan ba. Wallahi tallahi ba zan ba. Na ce ba zan ba. Dole ne? In dai a Makarfi ne, ba zan ba.
Ni ma da nike Kudan ba zan ba. Ba zan yi ba. A wannan ai renin wayo ne.
Salamu alaikum.
Wannan ai renin wayo. Wa alaikum salam.
Haba bayan Allah. Wannan yana ba zai ba, wannan yana ba zai ba. Me yake faruwa ne?
Wai ga wani abu ma a lulluɓe, wani kwando a lulluɓe a sama dai kaman gwanin ban sha'awa, ciki ciki kuma Allah ne kaɗai ya sa in gaskiya ne a buɗe ciki, a tona ciki a gani mana.
Oho, yanzu na fahimce ku. Bayan Allah, kuna maganar siyasa ne dai ba za ku yi ba.
Eh, muna magana ta.
Haka ne.
Haka batun yake.
Haka ne.
To kwantar da hankalinku. Mu nan 'yan mazaɓan Makarfi da Kudan, Allah ya kawo wanda zai taimake mu, wanda zai ji kanmu, wanda ta sanadiyyar shi Allah zai fidda mu halin da muke ciki insha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Ba wanda bai sani ba, Honorable Umar Ajilo, mu ne maza al'umman mazaɓan Makarfi da Kudan muka ce muka roƙe shi ya fito ya tsaya takara na ɗan majalisar tarayya mazaɓan Makarfi da Kudan. Kuma da yake mai tausayi ne shi, mai sanin ya kamata, ya ji ya amince ya fito, saboda shi mutum ne mai son ya ga ya taimaki al'umma.
Wannan gaskiya ne.
Wanda tun kafin mu ce ya fito takarar nan yake duba mu, yake taimakon mu, watan Honorable Umar Ajilo. Ba wanda bai san Honorable Umar Ajilo matashi ne wanda yake taimakon ma yara ƙanana, yake taimakon dattawa mata da maza, yake taimakon tsofaffi mata da maza, yake taimako da taimako da taimako da taimako wanda ba za a iya lissafa ba tun kan ya fito.
Wannan gaskiya ne. Malado. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaga na aika yaro ya tono min rushi in ƙona ta, in ƙona ƙuri'ar.
A'a, ina. A shekara ta 2023 mu al'umman mazaɓin Makarfi da Kudan za mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu zaɓi Honorable Umar Ajilo a matsayin ɗan majalisar tarayya mazaɓan Makarfi da Kudan a jam'iyyar PDP, jam'iyya mai alamar lema, a shekara ta 2023.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Da Har na ɗauko katin zaɓe na zan karere shi.
A'udhu billahi.
To amma jin haka ya sa na karkaɗa abuna na maida cikin ajihu. Saboda wannan rana mai zuwa za mu zo mu tanaji katin zaɓenmu, saboda ranar da za mu jefa ma Honorable Umar Ajino ƙuri'a domin zama ɗan majalisar tarayya.
Insha Allah. Saboda haka shekara ta 2023 mazaɓan Makarfi da Kudan ɗan majalisar tarayya
sai Honorable Umar Ajilo.